Dawowa kan daidai daga wannan matar ga mijinta. To su mazan kuma fala tabghu alaihinna sabila, kan kuma su nemi wata hanya ta kuntata musu ko cutar da su. Sannan kuma Allah ta'ala ne wa ayar jela da cewa shi yana da sifa ta al'ulu, sannan kuma ya sifanta kansa da shi mai girma ne. A daidai wannan lokacin kuma, bayan an bi waɗannan matakan, idan duk ba a sami mafita ba za ta bayi zuwa daidaito da sasaiko a tsakanin ma'aurata, Allah ta'ala ce to wa in khiftum, ku mazajen idan kuka ji tsoron shiqaqa bainihima, ku mazaje masu sulhu, ku mu'minai waliyai na ɓangaren mace da wakilai na ɓangaren namiji, idan kuka ji tsoron shiqaqa bainihima, saɓani da rashin fahimta da nisanta da juna da mujanaba, kowanne daga cikin ma'aurata ya yi gefe ya ba wa juna baya, shine shiqaq, saɓani mai ƙarfi, kowa ya ja nasa ya ja daga. Idan kuka ji tsoron wannan shiqaq ɗin, rashin fahimta da rashin sulhu, kowa ya kafe akan matsayinsa a tsakanin su wa'annan ma'auratan, to abin da Allah ta'ala yake umarta, fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Wannan shine matakin da za a ɗauka, sai a aika hakaman min ahli, masu hukunci daga ahalin shi miji, daga wannan mawaliya nasa, majibinta lamaransa, wa hakaman min ahliha, a aika masu hukunci daga ahalinta. Wannan mai hukunci guda ɗaya daga ahalinsa, mai hukunci guda ɗaya daga ahalinta, sai su haɗu su su biyu. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum. Wayannan masu hukuncin mutum ne guda biyu, daga ɓangaren mace ɗaya, daga ɓangaren namiji ɗaya. Tunda Allah ta'ala ya kira su alhakam, to suna da wata sifa wanda ba za su iya zama alhakam ba sai sun cika waɗannan sifofin waɗanda za a ɗauka. Lallai farko su zama rajulai, ba mata ba, namiji daga ɓangarensa da namiji daga ɓangarensa. Wannan namijin ba zai zama ya ɗauki sifar alhakam ba sai ya zama mukallaf. Duk su biyun su zama mukallafai ne waɗanda shari'a ta hau kansu. Sifa ta biyu kenan. Ta uku, su zama musulmai ne, dukkaninsu musulmai ne. Adalai ne, dukkaninsu su zama adalai. Akilai ne, dukkaninsu masu hankali. Ya'rifani ma baina zawjaini, kuma sun san me ke gudana a tsakanin wayannan ma'auratan guda biyu. Dama tun farkon samun tashin tashina din a tsakanin ma'auratan suna da labari. Tun farko farko sun san matsalar da ta fi cizguna masa a wannan zamantakewar, ita ma sun san matsalar da ta fi cizguna mata. Shine ya arifani ma baina zawjayn wa ya'rifani al-jam'a wa tafriqa, kuma sun san haɗuwa, sun san rabuwa. Wannan dole sai sun cika wannan sifofin, kowanne ɗayan su ya cika wannan sifa, sannan suka zama al-hakam. Wa hada mustafadu min lafzi al-hakam. Wannan duka an fa'idanto wa'annan sifofin ne daga faɗin Allah ta'ala fa ba'athu hakaman. Kaga ba ordinary mutum, sai ya zama hakam, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. To mutum ba zai zama hakam daga can ba, ba zai zama hakam daga nan ba, sai ya zama namiji mukallafi, musulmi, adali, mai hankali, ya san abin da ke gudana tsakaninsu, ya san me haɗuwa, ya san me rabuwa. To idan ya cika wannan sifar shi za a aika. Amma ba za ta yiwa daga ɓangaren sa a aika wani mutum wanda shi kansa ba natsatse ba ne, ba bai da kimtsi, Wawa wawa ne. Yawa, ba za a aika irin wannan ba sai mai wannan sifofin. Da annahu la yaslihu hakaman, baya nagarta ya zama hakaman mai hukunci, illa man ittasafa bi tilka sifat, sai wanda ya sufanci da wayancan sifofin. Idan aka aikata su, aka aike su, fayan bara sai su duba na tsanaki, tunda suna da nazari. Ma yankim kullum minhuma, me kowanne yake ki ala sahibi, akan abokin zamansa. Su kalli matar me take ki daga gurin mijin, mijin shi ma me yake ki daga gurin matar, a tsatsage, a tankaɗe, a rairai. Idan suka ga me kowanne yake ki, kaga kowanne an ware abubuwan da baya so a zamantakewa. Summa, sannan kuma yulzimani kullum minhuma ma yajibu, sai su lazamta wa kowanne daga miji da matar abin da ya wajaba a kansa. A lazamta masa, ce ke mun lazamta miki ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, kai ma mun lazamta ma ka yi kaza, ka yi kaza, saboda wajibi ne, Allah da Annabi sun wajabta. In lam yastati ahaduhuma zalika, idan ɗaya daga ciki ya ce gaskiya shi bai da iko, bai da iko, ba zai iya ba wannan wajibi. Matar in ta ce ita fa ku wayannan masu hukuncin abin da kuka lazumtan kuka ce wajibi ne, ba zan iya bi ba, ko mijin shi ma ya ce ba zai iya bi ba, kaga ɗaya daga ciki ya ce ba zai iya bin wajibinsa ba, to qanna azzawjal akhar, sai su nisar da ɗayan wanda ya ce shi zai iya bi, birrida bi ma tayassara. A ce to kai ka yadda, tunda ba za a iya bin duka ba, yadda da abin da ya sauƙaƙa, yadda da ma ya tayassara min ar-rizq wal khuluq, na daga abin da za a bayar na yau da gobe da kuma ɗabi'a, a ce ka yadda. To wa ma amkana humal jam'u wal islam, dukkan sanda za su iya haɗa ma'auratan su ci gaba da zama da kuma kawo sulhu, to shi kenan wannan sulhu ɗin nasu da kuma cewa a ci gaba da zamantakewa da suka ce suka zartar, to lallai su ma'auratan fala ya adila an, ba za su karkata ga barin sulhu. To idan kuma fa in wasalat al, idan hali kuma ya kai ila annahu la yumkinu ijtima'uhuma, haduwar miji da matan fa da ci gaba da zama ba zai yi ba, wa islahuhuma, haka sulhu a tsakanin mata da mijin ba zai yi ba, illa ala wajhi mu'adat, sai ta fuskacin kiyayya, wal muqata'a, lalle kuma za su ci gaba da yanke wa juna kaman ba ma abota ba. Ga daidai nan gun wa ma'asiyatillah, kuma zaman su akwai saɓon Allah a ciki. Wa ra'aya wannan hakaman din min ahlihi wa hakaman min ahliha, sun biyin suka ga cewar anna tafriqa bainahuma aslahu, suka ga a raba auren shi yafi. To fa idan suka raba aure ya ba sai mijin ya ce na me ba, na saki mata. Wannan in suka saka ta yi kawai, tunda Allah ya kira su ne hakaman. Ba haka tunda hakaman ne, abin da duk suka zartar, mai hukuncin ya zartar da hukunci, musamman ma a ce mai hukuncin nan Allah ne ya naɗa shi ne wannan hukuncin, ai kaga hukunci ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Farraqa bainahum, in suka ga abin da yafi sulhu a raba, su raba kawai. Wala yushtaratu rida zawji, a nan fa ba a sharaɗanta wai sai miji ya yarda da saki. In dai aka fito daga zama, ga hakaman ga hakaman min ahlihi min ahliha, suka duba suka ga wannan zaman ba zai iya ci gaba ba, tunda suna da waccan sifar, suka fito daga zaman suka ce wa miji da matan, to kai ku da kai da ke, zaman ku mun abin da muka duba ba zai yi ba, saboda haka mun raba ku, aure ya rabu kawai. Ba la'akari da miji ya tsalle ya ce me, a ni ban saki matata. Ai in dai haka man suka ce sun raba, ya rabu. Malamai sun ce ya rabu. Kama ya dullu alai, kamar yadda haka yake nuni, annallaha sammahuma, ai Allah ya kira su da suna hakamaini, Masu hukunci ƙwaya nawa? Biyu. Tunda ya ce hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, in ka ɗauko da hakaman da hakaman ba hakamai ne ba, wa ya raɗa musu wannan sunan? Allah ne ya kira su. To ko Allah ya naɗa mutum hakimi yana da wannan sifar kuma ya zartar, ka ce zartuwa, to duk abin da suka zartar yayi kawai. Wal hakam ya hukumu, shi ko hakam mai hukunci ai yana hukunci ko? To yayi hukunci da raba aurenka, ya rabu ko bai rabu ba? Ya rabu. Walau lam yarda al mahkumu alaihi, ko da wanda aka yi hukuncin a kansa bai yadda ba, ai zartan masa aka eh zartan masa aka, an yi masa hukunci. To sannan sai Allah ta'ala ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum, idan suna nufin sulhu ta hanyar bi sababin ra'ayi al-maimun, ta hanyar ra'ayi abin da yake mai albarka, wal kalam, da kuma suna ta nufin sulhu ta hanyar kalmomi da zantuttuka da tattaunawa, alladhi yajzibul quluba, wanda yake janyo zukata, wa yu'allifu bainal qarinai, wanda kuma yake tattarowa ya haɗo kan ya taro tsakanin miji da matar. Ana zantuttuka masu kyau, ana zantuttuka mai fincikar zuciya, ana zantuttuka mai shawo kan ma'auratan. To in dai suna son wannan, in dai suna son sulhu ta hanyar wannan, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai datar da su. In dai sun yi nufin sulhu ta hanyar tattaunawa mai kyau, Allah zai datar da su. Inna Allaha kana aliman khabira. Kaga da yadda Allah ta'ala yewa ayar jela, wannan shine at-tabyid. Hakika Allah ta'ala ya kasance masani, mai sani ne, yana sane bi jami'i zawahir wal bawatin, da dukkan abin da yake ya bayyana da dukkan abin da yake ya buya, Allah yana sane da wannan. Muttali'an ala khafayil umur wa asrariha, Allah yana tsinkaye akan al'amura wanda suka buya da waɗanda suke wato na asirce. Sannan khabira, Allah ta'ala kuma mai zuzzurfan sani ne. To dukkan wanda yake ilmu wa khibruhu, dukkan wanda yake yana da khibra, yana da ilimi, wanda yake da ilimi yake da khibra, shine yake shar'anta muku wannan hukunce-hukuncen masu girma, shi yake shar'anta muku waɗannan shari'o'in kyawawa. Kaga a cikinsu dole za a samu kyau, saboda mai baku wannan hukunce-hukuncen yana da sifa ta al-ilmu da yana da sifa ta al-khibra. Inna Allah kana aliman khabira. Saboda haka yayi wa ayar jela da cewa hakika Allah ta'ala mai ilimi ne kuma mai zuzzurfan sani ne, dan ka san shari'o'i da hukunce-hukunce da ya hukunta ya shar'anta daga mai ilimi mai zuzzurfan sani suke, ba za a sami mai ba tasgaro ko rashin adalci ko kuma rashin hikima. Cike suke da hikima, cike suke da adalci. Sannan bayan wannan sai Allah ta'ala a aya ta 26 zuwa ta 27 ya faɗa mana haƙƙinsa da kuma haƙƙin waɗanda ya haɗa mu zamantakewa da su. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Na'am, to wayannan ayoyi daga ta 36 da 7 da 8 a ɗamfare suke da juna. Za ka ga alladina yabkhalun yana fassara mana waɗanda Allah ta'ala ya ga walladina yunfiquna amwalahum yana ƙara bayyana mana halin masu ɓoya da na ilimi. Allah ya ƙara bayyana mana. To duk alladina da walladina bayani ne na abin da ya gabata. To a ɗamfare suke da juna 36, 37, 38. Aya ta farko, malamai magabata suna ambatatta ayatu huquqil ashari, suna faɗa mata wannan suna ayatu huquqil ashari, aya wacce take kunshe da haƙƙoƙa ƙwaya 10. Idan ka karanta wannan haƙƙoƙan na cikinta, tun daga wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. In ka karanta zaka ga su 10 ne. To haƙƙin farko, Allah ta'ala yana umartar bayinsa da su bauta masa shi shi kaɗai, ba tare da haɗa shi da wani abin halitta a cikin bauta ba. Saboda duk komai idan ba Allah ba abin halitta ne. Duk wani abu Allah ne kawai ba abin halitta ba. Saboda haka duk wani halitta wanda ba Allah ba, abin halitta wanda ba Allah mahalicci ba, shine alam, shine alhamdulillahi rabbil alamin. Al'alam kullu man siwa Allah, dukkan wanda ba Allah ba alam. Allah ta'ala shi kadai ne al-khaliqu, shi kadai ne mahalicci. Lokacin da shi yayi halitta, babu wanda yayi wani, Allah ne yayi kowa. A cikin ababen halitta babu wanda yayi wani sai Allah. Kaga Allah ku shi ya cancanci bauta shi shi kadai. Da yayi ka, yayi waɗanda suka gabace ka, waɗanda suka haifo ka, shi yayi su. Waɗanda suka haifo waɗanda suka haifo ka, shi yayi su. Da ka zo bayan halittarka, ya baka iska da za ka shaƙa ka ci gaba da mai rayuwa. Ka ga ma'anar rabbu, mai raino tana fitowa. Ya baka abinci, abinci wanda in ba shi ba rayuwa. Shi ya sauko ruwa daga sama, ya fitar da tsirrai, aka samu abinci aka ci. Da baka ci ba ba za ka rayu. Ya baka ruwa wanda za ka ci gaba da sha. Wa ya halicci ruwa ne? Allah ne. Abinci, iska. Kaga bayan ya yi ka, bai bakka ba, sai ya ci gaba da rainanka kuma da ruwa da iska da abinci. To idan ba Allah ba, mala'ika ya yi maka wannan? Su ne dai al-muqarrabun ko? Mala'ika ya yi maka, ya halicce ka, ya baka abinci da ruwa da iska. Waye ya kaɗaita da wannan? Allah. Manzannan Allah alayhi mussalatu wassalam ajma'in, ijmalan wa tafsilan. Allah ya ƙara musu tsira da aminci, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ne ya sani duka. Allah ya ƙara musu tsira da aminci. Suna yin halitta, suna sauko da ruwa, suna sauko da tsirrai, suna ba da iska, suna baka rai, suna karɓe rayuwarka. Daga su kake zuwa gurinsu za ka koma. Su suka tsaye da sama, su suka tsaye da ƙasa. Waye wannan? Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Fawa ajaba kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu. A duk wani abu da ka kalla akwai aya, alama da take nuna Allah shi shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. La malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, ba ababan tarayyar Allah ba. Saboda haka Allah ta'ala shine mai karɓar tuba, Allah ta'ala shine mai bada lafiya. Wa idza maridtu fa huwa yashfi. Ba wani mai bada lafiya an ba Allah. Rayuwa duka a hannun Allah take. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi rantsuwa ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda ni ma raina ke hannunsa. Kuma ya ce babu wani a cikinku yadkhulu bi amalihi aljannata, Babu wani a cikin ku wanda zai shiga aljanna dan aikinsa. Sahabbai suka ce, ko da kai ma ya Rasulallah? Ya ce, ko da ni ma ba zan shiga aljanna da aikina ba, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadl, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da falalarsa da rahamarsa. Sallallahu alaihi wa sallam. Allah azza wa jal subhanahu wa ta'ala shi daban shi daban, ba a haɗe suke ba. Shi mahalicci ne mai aiki ɗan mai aikowa, abin halitta ne shi kuma ɗan aiki. Kaga alaƙa ce ta wanda ya aiko da wanda aka aiko. Al-mursil Allah kenan, al-mursal ababan aikowa manzanni. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kaga mu ne alladhina ursila ilaihim, manzo shine mursal, yana cikin mursalina. Allah kuma shine mursil. To mursil sai ya tambayi mursal, sai ya tambayi al-mursalu ilaihi. To amma mursil ana tambayarsa? Allah. A san girman Allah, a san girman Allah. Kaga shi da kansa ya ce wallahi sai mun tambayi wanda muka aika musu, mu kenan. Sai mun tambayi waɗanda muka aika, manzannai kenan. Waye zai tambayi waɗanda ya aika, ya tambayi kuma waɗanda aka yi aike zuwa gurinsu? Waye zai yi tambayar? Gashi ma, iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, ya Isa ibn Maryam adhkur ni'mati alayka wa ala walidatika idha ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala yawma yajma'u Allahu ar-rusula. Yajma'u Allahu, waye zai tattara su? Allah. Wa zai tattara? Ar-rusula. To ar-rusula Allah ne? Manzannai ne. Wannan abin da suka zo suka kawo na da'awa kenan, kuma shi ake so a gane. Balantana kuma ka tsallake ma manzannai, ka dinga ɗaukan kuma waɗansu mutane da ba tabbas, ka wuce da su matsayin manzannan wanda ba a ba su risala ba, ka kai su matsayi irin nawa? Allah. Subhanallah, subhanallah. To kaga asara fa za ta zo a nan gurin, mu lura sosai, mu lura sosai sosai. Kaga yajma'u Allahu rusula fa yaqul madha ujibtum, zai tambaye su me aka amsa musu. Qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. La ilma lana, kaga sun mai da lamarin zuwa ga Allah. Sai ya ware Isa kuma, idh qala Allah, sai Allah ya fara tambayarsa har ya tawo, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ibadai ilahaini min dunillah, kai ne ka faɗa mutane? Shi ma zai ce subhanaka, subhanaka, sarki ya tabbatar maka, bai kasance gare ni ni in faɗa wa mutane abin da ba haƙƙina ba. Ban faɗa musu komai ba sai abin da ka umarce ni da shi. Na ce musu ku bauta wa Allah, abin bauta na abin bautar ku. Kaga da kansa ya faɗa abin bautarsa, shi ma abin ya ce to kai ka san me ke tare da ni, ni ban san abin da ke tare da kai ba. In na faɗa haka ka sani, in na faɗa haka ka sani. To sannan kuma sanda ka karɓe raina daga, ka karɓe ni daga cikinsu, ka ɗauke ni zuwa sama, to kai ne ka ci gaba da dakonsu, kai ka san me suka ci gaba da yi. To kaga duk wannan yana gwada maka Allah subhanahu wataala haqqul ibada, haƙƙin bauta na waye? Na Allah shine haqqul lahi alal ibad wa'budullaha, gaba ɗayan ku wawul jama'a, ku bautawa Allah ta'ala. To kaga idan ka bauta masa, kaga ɓangaren isbat kenan, isbatul ibada lillah, ɓangaren illallah. To sai wala tushriku bihi shay'a, kaga nafayul ibada, kore ibada nan kuma li ghairillah, ga wani, kaga ɓangaren la ilaha. Saboda haka wa'budullaha illallah wala tushriku bihi shay'a, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha wala tushriku bihi shay'a wa'budullaha illallah, illallah. To kaga a cikinta wa'budullaha akwai al-ithbat, wala tushriku bihi shay'a akwai an-nafyu, nafayan wa ithbatan. Lallai bauta tana zama bauta idan ba a haɗa Allah da wani a cikinta ba. Amma duk bautarka idan kai wa abudullah baka kuma ɗaya ɓangaren wala tushriku bihi shay'a, baka tsare nan ɓangaren ba, kuma kana bautar Allah sannan baka kiyaye wala tushriku bihi shay'a ba, kakka haɗa wani da shi, kana bautarsa kuma kana haɗa wani da shi, To kayi wa abudullah, baka kiyaye kuma wala tushriku bihi shay'a ba. La ilaha illallah ta cika? A bata cika ba. Kawai kayi illallahu ne, amma baka yi la ilaha, tunda ka ɗauko wani abin halitta kana bashi sufofi irin nawa? Irin na Allah. Ko kana kaɗa wani yanki na bautarka zuwa ga wannan abin halittar wanda ba Allah. Kaga sai ka cika guda biyu, wa abudullah wala tushriku bihi shay'a, to tauhidi ya cika. Haka yake cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha, kaga ka cika nan, wala an ibudullaha wajtanibu at-taghut, kaga ka cika can illa Allah wajtanibu at-taghut, ka cika nan. Ka kad tabayyana rushd min al-ghay faman yakfur bit-taghuti, kaga yakfur bit-taghuti illa la ilaha wa yu'min billah illa Allah, kaga ya cika shi mana. To kaga wannan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To lalle Ibnu Abbas ya ce liya'budun ai illa liyuwahhidun. Ibada idan baka kadaita Allah ta'ala da ita ba shi shi kadai, bata zama ibada. Nasosin Alqur'ani duka haka suke tafiya. Liya'budun, ibadar Allah ita ce wacce ake wa Allah kuma ba a haɗa shi da wani abun bauta a cikinta, ita ta zama ibada. Illa liya'budun illa liyuwahhidun, sai ya zama wa abudullaha an cika wala tushriku bihi shay'a, sannan ta zama ibada. Amma kana yin sallah, kana komai, kana bautarsa, a ɓangare ɗaya kuma kana zuwa kaburbura kana nemo agaji, kana zuwa kaburbura kana nemo wani abu da agun Allah ake neman wannan abun, kana mai kudirin cewa su ma za su iya kamar yadda Allah zai iya. Ka haɗa su da Allah ko baka haɗa su ba? To kaga kayi wa abudullaha baka yi wala tushriku bihi shay'a ba, kana yi wannan. To wannan magano Alqur'ani da wannan fa ya cika. Alqur'ani, duk wata aya ta Alqur'ani, in ma wannan sirrin ko mai cika wannan sirrin, in ma tauhidi tsagwaro kai tsaye, in ma mutammimatu tauhid, masu cika tauhidi. Sallah me take cikawa? In kana sallah wa kake wa? Allah. Kana cika. In kana azumi wa kake wa? Allah. In kai aikin hajji wa kake wa? Allah. In kai zakka dan wa kai? Allah. Duk mutammimatu tauhidi ne, shi kake wa shi shi kadai. To Alqur'ani da wannan ya cika. Ko a hukunce hukunce da suka shafi sallah dan ka yi ta mai kyau ta cika tauhidi, ko hukunce hukunce da suka shafi azumi dan ka yi shi cikakke karɓaɓɓe ya cika maka mai tauhidi. To Alqur'ani gaba ɗaya shine sirrin wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu at-taghut. Sannan zaka ga was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. To zaka ga duka haka ne. To sannan Allah ta'ala bayan ya faɗi haƙƙinsa ya ce wa bil walidaini ihsana, sai kuma iyaye. Ya ce dangane da iyaye kuwa Allah ta'ala ya rubuta, ya wajabta kyautatawa gare su. Wa bil walidai ihsanan, Allah ta'ala iyaye abin da ya wajabta wa bayi ihsanan, a kyautata musu, kyautatawa ba ibada ba. Kaga ibada ta Allah ce, iyaye kuma me ake musu? Ihsani, kyautatawa. Shi ma daidai ne da ya bunayya la tushrik billah. Kaga haƙƙin Allah kada yi shirka, inna shirka la zulmun azim. Kaga an faɗa haƙƙin Allah, wa wasaina al-insana biwalidayhi, an masa wasiya da iyayensa. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini. Kaga an faɗi nasu anishkurli ta hanyar tauhidi, anishkurli, ka gode min, ka bauta min ne ni kadai. Sannan gun iyaye su kuma kai musu ihsani, zuwa gare ni za ku dawo. Wa in jahadaka, su iyayen in suka yi jayayya da kai, suka yi fito na fito da kai, ala an tushrika bi, iyayenka fa in suka fito suka ce sai kai shirka da Allah, ma laysa laka bihi ilmun, a daidai lokacin fala tudi'huma, kar ka bi su. In suka ce ma sai ka hada Allah da wani a cikin bauta, iyayenka fa, fala tudi'huma, kar ka bi su, saboda haƙƙin Allah suke so kuma a shiga. Wa sahibuhuma, ka abokanci iyayenka, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, da kyautatawa, ma'ruf, ihsani, haka za ka yi, amma kar ka bi su akan yi min shirka.
Sai ka kangare musu kawai dai, kai musu iyaka ihsanin da Allah ya ce, amma abun da'ad da aka ce kai wa iyaye ba a cikin saban Allah. Iyayenka ba za su ce ka daina sallah ba kuma ka daina. Iyayenka ba za su ce kar ka ƙara azumi ba kuma ka ne. Iyayenka ba za su ce in za ka yi sallah kar ka yi alwala. Iyayenka su baka wannan umarnin, daga yau in za ka yi sallah ka daina alwala, za ka yi? Saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. A cikin bautar, a cikin saban Allah al-khaliqu, ba kai wa makhluki, abin halitta. Allah shine al-khaliqu, mahalicci, gun bautar mahalicci tunda shi yayi ka. Makhluki ko mahaifinka ne, ba ka yi biyayya ba gurin sabawa Allah. Iyayenka ba su kira ka su ce daga yanzu umarni na ne ka riƙa shan kayan maye. Iyayenka ba su ce daga yanzu umarni na ne ka riƙa ƙarya. Ƙarya kuma saban waye? Za ka bi iyayenka sun suka yi maka umarni da saban Allah akan sabawa wanda ya halicce ka, ya halicce su? To ya kuma wani wanda ba su ba, kai masa biyayya da sunan shehinka ne, walinka ne, malaminka ne. Haƙƙin malami da haƙƙin iyaye, wanne ne gaba ne? Ko na malami? Na iyaye ne awwalan. Awwalan na iyaye ne. Dan gashi nan, waqa ba rabbuka alla ta'budu illa, sai ya ce wa bil walidaini. In ya faɗa haƙƙinsa, sai ya faɗa haƙƙin iyaye. Ɗaya kenan. Sannan ga nan ma wa bil walidaini ihsana. Ga nan man ahaqqun nasu bi husni sahabati, qala me? Ummuka, thumma man? Ummuka, thumma man? Ummuka, thumma man? Abuka. Wani ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ubayi'uka ala al-hijrati wal jihadi abtagil ajra min Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahadun min walidayka hayyun? Ɗaya daga mahaifiyarka ko mahaifinka yana raye? Mutumin ya ce bal kilahuma, duk biyun ma suna raye. Annabi ya ce kai yanzu mahaifinka da mahaifiyarka suna raye ma, fatabtaghil ajra min Allah, kake neman ladan Allah kuma gagun samun lada gagun mahaifinka da mahaifiyarka. Yace farji'i ila walidayka wa ahsin suhbatahuma, koma gun mahaifinka da mahaifiyarka ka kyautata zamantakewarka da su. Nassi ne duka. Sannan kuma ya ce ridallah fi ridal walidi wa sakhatillah fi sakhatil walidi. Yaddar Allah tana ƙarƙashin yaddar iyaye, fushin Allah yana ƙarƙashin fushin iyaye. Ga sanan wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, wa wasainal insana biwalidayhi husna. Duk gashi nan wasiya dai da iyaye, da iyaye, da iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da ya faɗa inna Allah harrama alaikum uquqal ummahat, iyaye mata. Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri thalathan? Yace na farko, bala ya rasulullah, al-ishraku billah. Sai ya ce me? Wa uquqil walidai, saba wa iyaye. To kaga waɗannan fa su ne bayan haƙƙin Allah da na manzon Allah, na biyu kawai na iyaye ne. To su ne fa Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, kai tsaye Allah ya ce fala tudihuma. Wannan huma din suwa kenan? Iyaye. Abdamir yaudu ila al-ab wal um. Fala tudihuma akan kai wa Allah shirka. To ya kuma wanda shi zai faɗa ma kalmar shirkar, ko wanda shi zai mayan maka da kansa shine abin bautar? An ce shi fa mai da kansa ma shi wasu abubuwa na bauta yake so a yi masa. To wannan kaga kadiya ce babba. Wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. Wannan kalmar ta ihsani kuma yaktalifu al'urfu muhakkama, al'ada zuwa al'ada. Abinda dai yake bai saba wa shari'a ba shine ihsani. A yayin da ya zama a wani gurin ka kaiwa, kamar abi'a tamu, idan ka je ka kaiwa mahaifiya ko mahaifi masu shekaru masu cin goro, an ka kai musu goro, mai kai musu? Ihsani. To a ɓangaren Turawa fulawa za ka kai musu. In kai dan Turawa ne kuma musulmai, in ka kai musu fulawa shi za su yi ta yabawa suna fantastic, fantastic, wai ta yi kyau, ka burge su, ka faranta musu. Amma yanzu nan ka je gaida mahaifiyarka a yanzu, bayan kun gama ka mika mata fure ka tafi, kaga za ta kira ka ta ce me kake nufi? To ya danganta urfu muhakkama a irin nan ihsani, ya za ka yi ihsani. Sannan a wani gurin za ka ga ko a irin bi'arsu ihsani ne ka kama hannun ka tsotsa, ba haramun ba ne a asali. Duk abin da ba haram ba ne a al'adan mutane ya zama girmamawa ce, in dai shari'a ba ta haramta abin ba, ka yi musu a matsayin ihsani. Ka kama hannun ka tsotsa, ka tsotsi nan, ka tsotsi nan, ka riƙe. Kaga a nan ko ba haka ba ne.
Durkusawa ne, ina kwana, ina gajiya, ina wannan shine ihsani. To ihsani ya danganta a wace al'ada ne. In dai abin al'adar ku ta hukunta shine girmamawa kuma bai saba shari'a ba, shine ihsani. Wa bidhil qurba, sannan ihsani Allah ya wajabta shi akan ɗan uwa na jini, sune dhil qurba, suna da haƙƙi. Wannan zil qurba akwai waɗanda magada ne, akwai wanda ba magada ba ne amma ƴan uwa ne, dhil qurba, ƴan uwa na jini, suna da haƙƙi a kanka na ihsani. Idan ka bai irin wayannan sadaka, ta fi ka bai wanda ba su ba sadaka, saboda su sadaka ce wasila, ka yi sadaka kuma ka sada zumunci. In ka ɗau sadaka za ka yi ka bai ɗan a cikin danginka na jini, ka ɗauka ka ba su, ‘'ya'yan amminka, ‘'ya'yan kanin babanka, ‘'ya'yan wan babanka, mata da maza, yayyan babanka, ƙannan babanka, mata da maza, ‘'ya'yan ƙanwar babanka, ‘'ya'yan yab babanka, mata da maza, yab babanka, ƙanwar babanka, kakanninka, danginku, ka ɗauka ka ba su sadaka. Abu biyu kai, sadaqatun wasilatun, ka yi sadaka ka sada zumunci. In ka bai wani wanda ba su ba, ka yi sadaka kawai, babu sada zumunci. To ka kuma shi sada zumunci abun umarni ne, sadaka abun umarni. Sannan abu na biyu, idan Allah ya wadata ka, ka sani ƴan uwanka na jini suna da haƙƙi ga wannan faɗin na Allah ta'ala. Akwai gurare da yawa da Allah ta'ala zai taɓa bil qurba, bil qurba, ƴan uwa na jini, ƴan uwa na jini. In dai Allah ya huwace ma ka fi ƙarfin komai, to kar ka ce fa yi musu ganin dama ne, ba ganin dama ba ne, dole ka yi musu. Wanda bai da shi a ciki, wanda bai zama dole ba kai masa wanda yake da shi, wanda kuma yana da shi sama sama mustahabi ne kai masa, wanda ba shi da shi kwata kwata a wahala yake kai masa dole ne, in dai kai Allah ya wadata ka kafi ƙarfin abu. Saboda faɗin Allah ta'ala wa bidhil qurba, ai ya haɗa shi da na iyaye. Wal yatama, sai marayu, al yutma, maraitaka, man mata abuhu wa lam yablu, wanda babansa ya mutu bai balaga ba, shine al yatim. Saboda yana da wata karaya a zuciyarsa, shi ba shi da mahaifi, yana da wata karaya da rauni a zuciyarsa, sanda yara ƙanana babansu ya dawo suke taron baban, "Abba, abba, sannu da zuwa," shi ba wanda zai wa haka. Yana da wata karaya a zuciyarsa sanda ake nema, kowa kaga ya fita yana nema don ya killata iyalansa, 'ya'yansa, ya yi musu sutura, ya ba su gun kwanciya, ya ba su abinci, shi ba shi da wannan wanda yake fita don ya killata shi. To ku musulmai masu shi yana da haƙƙi a kanku. Allah ya ce wal yatama, da marayu. Allah ya kula da haƙƙin marayu. Daga Nasi zuwa Sabbi hisma rabbikal a'la, Allah ya ambaci maraya guri takwas a izu ɗaya, guri takwas, da inda ya ambace shi ɓaro ɓaro da inda kuma kinaya ne. An ka ɗauko tun daga ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, da ka ga fadhalika alladhi yad'u al-yatim, da ka ga kalla balla tukrimunal yatim, da ka ga fa ammal yatima fala taqhar. To kaga nan ma na faɗi maraya guda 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 uku. To akwai wasu gurin, wa yatimuna ta'ama ala hubbi miskin wa yatiman wa asira, wannan hal ata alal insan cikin la uqsum, fakku raqaba aw itamin fi yawmin yatiman da kaga yatiman da makaraba, wala yahuddu ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turasa akalan lamma, kaga biyar. To in ka bi a izu ɗaya an ambaci maraya sau takwas. Nan ne yake nuna maka a society kan ma'addalar da maraya abu ne muhimmi, tunda kaga Allah ya ambace shi sau takwas a izu ɗaya. To wannan alyatama haka, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin وما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. Kada ya zama kawai dulatan bainal aghniya, a tsakanin mawadata kawai abin yake kekkewayawa, wayannan kuma an ƙyale su. Wal masakin, sai miskini. Wane ne miskini? Miskini fa ba shine mai bara ba. Wani mai bara gani ne, akwai zakka a kansa yake bara. Ba shine aka sa samun incident ɗin wanda ya zo yake bara tun ana lokacin hais, mai baran a gindin wata hais aka yi gaba, direban ya ce fa balas zai kai wancan mutumin, shi mai bara wanda yake lekowa ɗin, ashe hais ɗinsa ce. Da yamma, ƙarshen yammaci, balance za a kai masa, kuma kun ƙara bashi kuɗin ku, kuma wanda kuka tattara ma shi ɗan kasuwa ne, ya ci riba da ku, za a kai masa balance. To wannan miskini ne? Ashe kenan ba bara bace take mai da mutum mai miskini. Shine laysal miskin alladhi tarudduhu luqma wal luqmatan.
Ba wanda lauma ɗaya lauma biyu za ta mai da shi shine miskini ba. Maskana, maskana wanda ba shi da shi, miskin. Da ka gan shi a kwata-kwata ma shi miskini baya roƙo. La yas'aluna nasa ilhafan yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Zaka gansu kwata-kwata kawai da alamar su zaka gane su, ba zai taɓa tambayar ka ba, ba zai tambaye ka ba. Sannan kuma saboda kamewarsa sai kai ka gane. To wannan shine miskini na gaske mai maskana. Sannan miskini ba a ce ba zai iya mallaka ba. Shi ma kaga cikin Suratul Kahfi wannan jirgin ruwan ai kaga limasaki, kaga wannan miskinai ne, amma gashi sun mallaki me? Jirgin ruwa. Saboda haka fakiri ya fi miskini. Wal miskin duka kai musu ihsani, ka kyautata musu, ba iyaka kuɗi ba kawai, kyautatawa ta ko'ina. Wal jari dil qurba, da kuma jar, makoci dan uwa na jini. Jar dil qurba, makoci ne kuma dan uwanka na jini. A ce katanga ta hada, makotaka ta hada, kuma kaninka ne makocinka, kuma wanka ne makocinka, kuma cousin brother ɗinka ne, ɗan kanin babanka, ɗan wan babanka, makocinka ne kuma wan babanka ne, makocinka ne kakanka ne, makocinka ne kuma ɗan uwan babanka ne. Kaga ya zama aljar kuma dil qurba, makoci wanda yake kuma ɗan uwa, dil qurba, ɗan uwa na jini. Wal jaril junubi, ga kuma makocinka amma ba ɗan uwanka, shine junubi, ajnabi ne, makocinka ne amma ba dangin iya ba na baba, to shi ma yana da haƙƙi. Kaga wancan aljari bil qurba, in musulmi ne haƙƙinsa uku ne a kanka: haƙƙin musulunci, haƙƙin makotaka, haƙƙin ƴan uwantaka ta jini. Idan ba musulmi ba ne yana da haƙƙi ƙwaya biyu: haƙƙin ƴan uwantakar jini, haƙƙin kuma makotaka, banda haƙƙin musulunci. Sai jarul junubi, makocinka wanda yake ba ɗan uwa na jini ba, in musulmi ne yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙin makotaka, dama shi aljarul junubi. To wannan jarul junubi ɗin, a san da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gun annabi yana so yayi wa annabi fatawa, ya ga wani bako ya zo gun annabi, bakon ya daɗe ya daɗe har sahabin nan ya ƙosa, yake ganin wannan ya daɗar da annaba haka. Sai bakon yayi kaman zai tafi, sahabin yana daga ɗan nesa ya ba su suna tattaunawa, ya ɗan yi hamdala a zuciyarsa cewa yanzu zai tafi, sai ya ji ya ƙara yanko wata magana, suna ta tattaunawa har sai da ya tafi ya zo ya ce manzo Allah, kai, amma wannan bakon ya riƙe ka da yawa. Sai annabi ya ce, au ka gan shi? Ya ce na ɗan gano shi kuna tattaunawa, shi ya dame. Ya ce to ai Jibrilu ne. Ya ce sai ya bi hanya kuma zai bi zai je ya gano Jibrilu, sai bai gan shi ba. Ya ce ka ai da ya san shi ne da kallo zai ta ƙare masa, kuma ba zai so ya tafi ba, zai so ya taja da bai san Jibrilu ba. Sai ya ce kuma kaga duk tattaunawan nan da ya ja ni da yawa ko akan makoci yake min magana. In zai tafi kaga ya ƙara cin birki ko akan dai makocin da yake ƙara jan min kunne, da yake ƙara nannaga min dai hukunce hukuncen makoci. Ya annabi ya ce ai ni da ya dinga faɗan ma sai da ne tsammanin zai ce in na mutu aka zo rabon gado na makoci na ma zai ci. Da ya da ne tsammanin zai ce haka saboda ƙarfin haƙƙin makoci, hatta banantu annahu sayuwarrithuhu, sai da ne tsammanin sai ya ce in na mutu makoci na zai ci gado. Da haka ne tsammanin zai ce, to amma dai bai ce hakan ba, amma ne tsammanin zai ce haka saboda nauye-nauyen makoci da ya faɗa. Saboda haka ittaqil ma'arima takun a abadan nas, warda bima qasama Allahu laka takun aghnan nas, wa ahsin ila jarika takun mu'mina. Ka kiyaye haram na ido, na baki, na harshe, duk wata haram. Kar ka ɗauka an ce haram cin kuɗin haram ka, a haram ake nufi, haram. Zina, shan giya, giba, ƙarya, annamimanci, duk haram ka kiyaye ta. Takun a abadan nas, sai ka kasance kai ne mafi bautan mutane. Mafi bauta fa ba shine mai yawan nafila ba. Mafi bauta shine wanda ya guje wa haram, saboda ta fi wahala. Abinda Allah ya kasa ya baka ka yadda da shi, sai ka zama kai ne mafi wadatan mutane. Amma idan ba haka ba, za ka zama ana buga misali da kai a Afirka gurin dukiya. A tambaye ka meye matsalar ka a yanzu, ka ce jari. Har yanzu baka samu me ba, jari. Amma Afirka fan an zo masu kuɗi fa an sa ka a gaba.
A ce to a ƙarshen tattaunawar mu me kake so? Ya ce yanzu ni matsala ta ɗaya, jari. Kuma ma Afirka fa ana gwada misali da kai a kuɗi fa, zakar ka zama sai ka zama, saboda warda bima qasama Allahu laka takun aghnan nas, sai ka zama kai ne mafi wadatan mutane in ka yadda da wanda Allah ya baka. Amma ba haka ba za ka fi kowa kuɗi, amma har yanzu matsalar kai ji kake baka samu me ba, baka samu jari ba, ba kuɗin ba, jarin ne ma baka samu. To sannan laysal ghina an kathratil ard, ba fa wadata ba shine yawan estate da kake da shi ba. Annabi haka ce laysal ghina an kathratil ard, wadata ba ita ce yawan estate a Abuja, shine al'ard ma'anarta nake faɗa ƙururu, don wani ya ce ba shine yawan al'ard, ƙururu nake faɗa, ba yawan estate ɗinka a Abuja, a Dubai, a Lagos, a kaza, ba wannan ne gina. Laysal gina an kathratil ard, ba yawan estate ɗin da kake da shi ba, walakin nal gina ginan nafs, sai dai wadata ita ce wadatar zuci, in ji manzon Allah. Da haka yanzu wani yana da gida 100 a Lagos, yana da gida 80 a Abuja, yana da gida 120 a Kano, amma har yanzu da 500 ɗinsa za ta yi ciwon kai, in ka ji ihun da zai, an ka fito sai ka ce me ya faru, na ce wani ne yan masa da 500, a yayin da kai kuma za ka iya ba da 5,000 ba ka da matsala, amma shi har yanzu haka. Kuma da wani abu ya faru sai ya rashin lafiya, kuma har yanzu tsoro yake, kullum yana cikin waya, ya aka yi da kuɗinsa na guri kaza, ya da ya ajiye wannan, kai ya aka yi da wannan, yana gamawa da wancan, yana ya huta, bai huta ba. To amma idan yana da ginan nafs, shine Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Wannan ginan nafs ne ba, tunda annabi ne ya addu'ar kuma ya faɗa maka menene gina. Ginan nafs ya sani shi ko ita shi ya sani, laysal gina walakin ginan nafs, ita annabi ya sani ko. To in yana roƙon kuma as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina, to wacce ya sani fa yake roƙa, wacce kenan? Ginan nafs. Warda bima qasama Allah takun aganan nas, wa asin ila jarika takun mu'mina, ka kyautata makocinka zaka zama mu'min, zaka zama mu'min. Shi yasa Abdullah bin Mubarak, ai kaga a wannan haƙƙin, sanda zai sai da makocinsa, zai sai da gida, aka sai gidan, sai ya ce to wannan iya kuɗin gidan ne, saura kuma kuɗin makotakar da zan bari ta Abdullah bin Mubarak ita ma sai an saya, zaman kanta take. Dan ni ba sai da gidan ba ne, makotar Abdullah bin Mubarak da zan bari ita tafi min ciwo. Kaman a sai gidan 100,000, sai ce to makotakar wannan da zan bari ita ma sai an saye ta 100,000. In an saya to kuɗin gida 100,000, kuɗin zafin makotaka da zan bari da salihin mutum shi ma a saya, dan irinsu a bassu ba ƙaramin ciwo ba ne. Abdullahi bin Mubarak ya ji labari ga makocinka zai sai da gidansa, an saya, kuma ya ce sai an sai makotakar da zai bari da kai ita ma kuɗin zaman kanta. Ya ce a kira shi, nawa aka sai gidan? Ya ce kaza. Makotakar da nawa za ka sai da ita? Aka ce kaza. Ya bashi kuɗin, ya ce zaune gidanka. Kaga ihsanin dai dama shi ake ne. Aka zo ake zubar da kwata, kwatarsa ana toshewa, wani ba Yahudi yake ta toshe masa kwata, yana toshewa sai ce alhamdulillah, sai ya kwashe ya kai bola. Shi ko bai Yahudan da ya ebo shararsa, bolar da zai toshe ruwan Bin Mubarak a nan ne. Ya ga kwana 2 ba a kawo bola ba, ya tafi gidan bai Yahuda, ya ce kwana 2 ko lafiya? Ya ce bai da lafiya. Ya ce ha ba ni na ga ba a kawo dai abin nan dai da aka saba, wai dan ya kona abin nan dai da aka saba, na ga ladana kuma zai yanke ɗebe abu da nake ina kaiwa bola. Ya ce wannan abu? Ya ce sharan nan dai da aka saba zuba. Ya ce to Allah ya baka lafiya, Allah ya sauke, idan an warke kuma sai a ɗaura daga inda aka kamar ya ci gaba da kawo ta nan ɗin, tunda nan ya ga ya fi maka kusa, nan ya zaɓa, shi ba so ya muna nawa makocinsa. Sai ba Yahuda ya sauƙi, ya zo sabon Mubarak ce kai me ya janyo ka goda har ka samu wannan? Ya ce annabinmu ne ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, ya girmama makocinsa. To wannan nake ɗabbakawa, shine nake girmama. Yace annabin ne ya ce, ya faɗa, ya ce eh, ya ce wannan ne kawai yasa ka kake wannan, sai ya musulunta. Kaga ya janyo masa musulunci. To wannan shine wal jaril junubi was sahibi bil janbi. As sahibi bil janbi shine wanda yake tare da kai a gefenka, ko abokin karatunka, ga kujerarka ga kujerarsa, kaga sahibu ne bil janbi. Ko matarka ma sahibu bil janbi, ko abokin tafiya, ga kujerarka a gun zama, ga har shi idan daga Kano zuwa Kaduna, daga nan bata nan Sharaɗa zuwa bata Sabon Gari, daga nan zuwa can gidan man nan na ne sunansa nan yau nan na petroleum, kukawa a daidaita sawu, sahibu bil jambi, sahibi bil jambi. Duk wanda ya zauna a gefen ka ko minti nawa za ku yi a tafiya, Allah ya ce ihsana. Kaga musulunci shimuliya ko, shine as-sahibi bil jambi.
Wanda yake kusa da kai, matarka, ɗalibanka, malaminka, abokin tafiyarka, abokinka a kasuwa, za ku zo ba a gun kwana, duk sahibi bil jambi ne, ka kyautata masa. Wa ibn sabil, da kuma a matafi. Matafi wannan ɗan tafarkin, koda a garinsu mai kuɗi ne, mai ƙarfi ne, in dai akan tafiya yake, ba a yi la'akari da waye shi a garinsu ba, tunda in ya baro garin ai shi ba kowa ba ne. Matafiyi ba, za ka yi tafiya ka je wani guri da ba a san ka ba, ka ringa cewa mutane kun san ko waye ne, sai a to kai waye. Haka ta taɓa faruwa da wani profesa a ƙauye nan, ƙauyukan Kano. Wani abu ya taɓa faruwa, na manta abin, amma dai 'yan ƙauyen suka far masa, yana sa shi fa profesa ne. To jami'a ce gurin, ƙauye ne fa, noma wannan fatanya fa suka sani fa, fatanya suka sani a gunsu. Da dai kai sarkin noman garin ne, in kai magana kowa zai ne. To amma ka ce kai profesa ne, ina ruwansu da kai? A jami'a ne za ka yi wannan, in an ganka da prof ana sakin hanya, amma a nan gurin suka san saboda kai Ibnu sabil ne. To Ibnu sabil ɗan tafarki, inda ba a san ka ba, 100 sai ka nema. Haka ma ni ya faru da ni a Benue. Na taɓa neman 100, wani ya ce, yadda na gama mai bayani, ya ce ba a yi. Na ce ikon Allah, da ma a sharaɗa ne, mutum nawa zan ce su ban 100? Kai har fa sai da na cire hula ta fa na bayan jingina akan ₦100. An kuma karɓi hular, an karɓe ta sosai, hulata an karɓe ta, aka ban 100. Zan hau mota Aliya dai in tafi Otukpo. Da gaske ni ɗin nan wallahi. Sai da na fito na ga wani mai sifar addini, na ga to ai kan na zo, hulan nan ta NYSC ce, official hula ce, kan na rasa ta kuma. Sai na ga wani ne mai bayani ce a ba a karɓan ma hula ba, mu je. Sai muka tafi tare da shi, ya ga hular ya karɓa, ya ba da ɗarin ya ban nasa. To a nan na san Ibnu Sabil Allah mai hikima ne, dan tafarki. To ni kuma gobe kuma zan taho da kuɗi a inda zan je. A inda zan je in sun ban ɗarin ma, gobe da kuɗi mai yawa zan ta a safa na turo kuɗi masu yawa. To da na zo ni ma na zago, shi wanda ya karɓi hular ta ma ya yadda da ni, tunda musulmai ma ba su yadda ba, shi ba ma musulmi ba ne wanda ya karɓi hular. Sai na bashi kyauta, suna kallo na bashi kyauta. Kawai abu ne ɗan yankin tsaiko aka samu, ban san haka bai. Na bashi kyauta, na ce ni ne na jiyan nan. Su ma suka ganna, na ce ni ne na jiya da nake ta neman aban, zan koma inda zan fito jeji. Na bashi. To Ibnu Sabil duk karfinsa kawai, in dai Ibnu Sabil ɗan tafarki ne, taimake shi. Kakkai la'akari a garinsu shine ɗan gwatan garin, ba ruwanka ko shine ɗan gwatan garinsu. A nan in ya zo Ibnu Sabil ba a san shi ba, ɗan gwata inda yake da gwatancinsa aka san ɗan gwata ne, amma inda ba a san shi ba, wani ma ka faɗe shi zai ce wani ne, wani suna ne ko wani sanadari ne shi sunan da ka faɗa, bai sani ba, sai afka masa. To Ibnu Sabil ɗan tafarki a taimaki, akwai ihsani. Wa ma malakat aymanukum, da abin da hannunku ya mallaka na daga bayi maza da mata. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakura. To kaga duk wanda zai taimaki wa'annan, a nan ayar za mu tsaya. Allah ta'ala baya son duk wanda yake mukhtalan, mai takama a tafiyarsa, shine mukhtal, mashayul ikhtiyal, fakhura, mai alfahari a cikin halayyarsa da mutane. Allah baya son wannan. To siyakin ayar, yanda malam ya faɗa, alaƙar wannan illar aljumla at-ta'liliyya, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakura, ita ce jumla at-ta'liliyya. Allah ya yi ta'lil da wannan bayan ya faɗo wa'annan wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Kaga da ya faɗi masakin, wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum, har abin da hannunka ya mallaka na baiwa kai mata ihsani. Shi yasa annabi da zai bar duniya ya ce as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Ku riƙe sallah, ku riƙe sallah, bayan kuma ku kula da su, kar ku yi musu danniya, ku yi musu ihsani. Kai a taƙaice dai, inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in. Idza qataltum fa ahsinul qitlata wa idza dabahtum fa ahsinu dhibha. Har abin da zaka yanka an rubuta ka kyautata masa, ka bashi abinci, ka bashi abin sha, abin layyaka, shine musulunci. Har tsuntsu, komai, kai har abin hawanka ka kyautata masa, ka riƙa masa juye akan lokaci, yana cikin kullashin baran kuma mai rai. To wannan ihsani, wayannan mutane, idan ka duba miskini ai mai rauni ne, idan ka duba Ibnu Sabil mai rauni ne, idan ka duba bawa ba kowa ba ne. To idan mutum yana da takama da alfahari, zaka ga baya ihsani ga bayi, baya ihsani ga miskinai. In ya ga miskini korarsu yake, ya ce duk su suke lalata gari, a kakka masa, a kai su prison.
To akwai offense ma loitering, wai yan yawon ta zubar ne. Akwai layin da ba a bi a ƙasa, ko a ƙasa ma an ka bi wannan layin, kai ɗan zawa gari banza ne, kama ka za a kai ka kotu a ci tararka, saboda ka bi wani layi a ƙasa, ba a bin layin a ƙasa. To kaga wanda yake mukhtalan, mai tafiyar takama, fakhuran, ba zai ihsani fa ga wayannan ba, ba zai zauna da miskinai ba fa, ta zai su tafi wari suke, ba sa wanka. Ba zai zauna da wanda ma malakat aymanukum, bayi ba fa, haka yayi musu ihsani. To sai Allah ce inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalan fakura. Allah baya son man kana mukhtalan fakura, wanda ya kasance mai takama a tafiyarsa, in ya ga miskinai, in ya ga Ibnu sabil, in ya ga bayi, mukhtal, yana hura musu hanci, suna a dawo lafiya. Ba su ishe shi wai a dawo lafiyan ma laifi suka yi, dan mai sautin su ya shiga kunnen irinsa. Mukhtalan fakhuran, yana alfahari, yana hura musu hanci, su ba irin ajinsa ba ne. To shi sa Allah ya ta'aliliya da inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakura. Duk wanda yake mai takama a tafiya, mai alfahari a cikin ɗabi'o'insa, Allah baya son sa. Inda ku Allah baya son sa, to sai kai wancan abin da Allah ta'ala ya ce kai ihsani akan miskini. Kun ga alakar ayat kenan da wannan jumla ta'aliliya din. To insha Allah za mu tsaya a nan. Goban an karanta alladina yabkhaluna, Allah ya kai mu da rai da lafiya, da walladina yunfiquna amwalahum, in mun zo sai mu daura a nan. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Akwai wasu bayan Allah da suke ta roƙon da Allah a yi musu addu'a, a yi tawassuli da ibadodi da kuma irin haɗuwa ta Allah wannan. Allah ta'ala ya biya musu bukatunsu. Wanda yake cikin tsanani, Allah ya fitar da shi daga tsananin. Wanda yake kuma yana son jalbul manafi, Allah janyo masa wannan amfanin. Wanda kuma a bukatarsa shine a dar'ul mafasidi ne, wani ta'adi ne da ta'annuti da talafi da barna ya fuskanto shi, Allah ya kaɗan masa da shi. Allah ya biya musu duk bukatunsu na alkhairi wanda suke roƙon a yi musu addu'a. Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya karɓi ayyukanmu. اللهم صل وسلم وبارك وأكرم وأنعم على خير خلقك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.